Sunana Comrade Umar Ibrahim Umar, shugaban ƙungiyar yaƙi da rashin adalci da bibiya akan shugabanci na gari da kare haƙƙin ɗan adam, wato War Against Injustice.
To, mun ga wata sanarwa a rubuce da kuka fitar yau. Za mu so kai mana ƙarin haske, me take nufi?
A wasiƙa ce da wannan ƙungiyar ta aika da kwamishinan shari'a kuma babban baturen lauyan gwamnati kenan, wato Barista Isa Dederi, akan maganar oda da tsohon gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya nemo ita kotun tarayya da take zaune a nan jihar Kano ta ba shi wannan oda da za ta hana a kama shi a kuma bincike shi a gayyace shi da shi da sauran waɗanda suka mulki yayin da yake gwamnan jihar Kano. So shi ya saka muka aika wa shi kwamishinan shari'a Barista Dederi akan cewa ya maza fa ya garzaya gaban kotu a matsayinsa na lauyan gwamnati wanda kuma yake kare gwamnati, al'ummar jihar Kano kenan, domin ganin cewa kotu ta janye wannan oda da ta bayar, hukumomin yaƙi da cin hanci da rashawa sun samu dama da iko na bincikar shi tsohon gwamnan jihar Kano Abdullahi Umar Ganduje da kuma sauran muƙarrabansa da suka yi gwamnati a wannan lokaci. To wannan shi ya saka muka gani, saboda a baya a 2018, idan ban manta ba, haka ta taɓa faruwa lokacin da majalisa take bincike, wata ƙungiya tasu ta su 'yan siyasa ta je gaban kotu ta nemi oda. A ƙarshe da aka ta shari'ar, lauyoyin gwamnati suka kasa yin abin da ya kamata, dama suna da interest wataƙila akan wannan shari'ar, ya saka kotu ta ce ma ba ta da, ita majalisa ba ta da hurumin ta bincike ƙarƙashin sashi na 129 na cikin constitution ɗin Najeriya. Kuma daga baya muka ƙara aika da shi sifika na wannan lokacin, shugaban majalisa kenan, wasiƙa ƙarƙashin sashi na 188 akan cewa ya kafa kwamiti su tsige Ganduje domin hukumomin yaƙi da cin hanci da rashawa su samu bincike a damar bincike a kansa. So haka ba ta yiwu ba. So yanzu shi ya saka muka ji tsoron kada mu je ko gwamnatin Kano tana da interest a kai, domin mun ga dai gaskiya kamar bata shirya ma ganin an ita kotu ta janye wannan oda ba, domin zaman nan da aka yi ya kamata a ce ita gwamnatin Kano ko in ce ma'aikatar shari'a sun yi apply, sun nemi da a janye wannan oda. To shi ya saka muka ja hankalin shi kwamishinan shari'a cikin wannan wasiƙa kenan da ya gaggauta zuwa ya buƙaci kotu ta janye wannan, domin kamar yadda na faɗa, hukumomin yaƙi da cin hanci da rashawa su samu damar bincikarsa da kuma gurfanar da shi a gaban kotu domin ganin an dawo wa da jihar Kano kuɗaɗenta da kuma fuskantar fushin doka ko hukuma.
Kuna maganar a yi bincike domin dawo da kuɗaɗe kamar yadda kuke faɗa ta kalaman bakinku. To amma ana ganin katsalandan ma kuke yi a cikin wannan al'amari, shi wanda ake wa zargin yana cewa fa ƙazafi aka yi masa.
To ta yaya za ka ce ƙazafi aka masa? Shi ya saka muka ce to bincike shi zai tabbatar da haka. In aka yi bincike gaban alƙali sai ya faɗi ƙazafi aka yi masa ɗin, sai kuma kotu ta faɗa a yi ta hukunci.
Akan abin da babu shi gaba ɗaya?
A'a, menene babu shi? Kai baka ga bidiyon ba? Ai abu ne da kwanan nan muka yi mitin da ita shi hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta nan jihar Kano ƙarƙashin jagorancin Muhyi Magaji Rimin Gado. Duka 'yan jarida suna gun a nan hukumar makarantar koyar da hana cin hanci da rashawa ta Goron Dutse, da civil society da media ɗin duk muna gun. Aka zo aka kunna bidiyon, aka wannan expert da ya ɗebo ɗin suka tabbatar da cewa wannan bidiyo na gaskiya ne. Idan baka manta ba, shi ma lokacin da wannan Magu yana shugaban hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta EFCC chairman, ɗauka aka yi har Ingila, aka ɗauki kuɗin al'ummar ƙasar nan, aka ɗauka, aka ɗauki nauyinsa, aka je aka samu masana suka dawo aka yi bincike. Sannan kuma wata ƙusa ta fito daga majiya anonymity ko ta fito daga EFCC ta tabbatar da cewa wannan fa bidiyo na gaskiya ne. So kaga babu ta yadda za ka zo ka ce wai babu shi gaskiya. Al'umma ba za su taɓa yadda da kai ba, domin al'umma sun ga bidiyon nan fa ba ɗaya ba, series series. To kuma ta yaya za ka zo ka kalli al'umma ka gaya musu haka ka ce wannan bidiyon ba na gaskiya ba ne su yarda da kai? Al'umma ba su taɓa yadda da kai ba.
A daidai wannan gaba, tunda dai an je kotu, gaggawar me kuke yi? Ku ƙyale kotu ta yi aikin ta.
To ai ba hannu na kotu muka yi ta yi aikin ta ba. Ai gashi nan mun ƙyale ɗin ai. Ai haka muka ce mu nema kotu ta janye wannan oda. Ita dama ana ba da ita ne yayin da kake ganin cewa za a take maka haƙi. Kuma ɗan birin aka yi kotu ta ba da wannan oda. Dan kotu da an yi mata cikakken bayani ba za ta ba da wannan oda ba. Dalili ko shine ai ita wannan hukumar da ta zo Ƙa'idojin doka, doka ce suka kafa ita Anti-Corruption Public Complaint and Anti-Corruption Commission, kuma duk yunƙurin da take yana cikin doka. So kaga kenan an yi misleading ɗin kotu ya saka kotu ta bayar. To shi ya saka muke buƙatar kwamishinan shari'a, tunda shine wakilin al'ummar jihar Kano a wannan kes, ya je ya garzaya gaban kotu ya nemi kotu ta janye wannan oda domin hukumomi su samu damar bincikarsa a gurfanar da shi a gaban kotu, kuma a da al'ummar jihar Kano kuɗaɗensa a zuba su a ɓangarorin gina al'umma daban-daban. Ai abin da ba wai bita da kullum muke yi masa ba, kamar yadda kake gani. Ba ruwanmu da wai mu ba magana ƙungiya ce ta siyasa ba, kuma wani ne ya saka mu ba. Ƙungiya ce da aka kafa ta akan waɗannan manufofi kamar yadda na faɗa tun da fari, na yaƙi da cin hanci da rashawa, bibiya akan shugabanci na gari domin tabbatar da shugabanci na gari. So muna yin wannan abu ne ba wai don bita da ƙulli ba, ba kuma wakinsa muke yi ba. Duk abubuwa ne muka ce abu ƙa'ida ta doka. Kuɗin nan a dawo da su, saboda ba wanda bai ga bidiyon ba, kuma shi wanda ya wallafa bidiyon nan Jafar Jafar ya fito ya faɗi adadin kuɗin nan na miliyan dala miliyan 5. So in ka duba za ka in ka duba aikace aikacen da ake yi mana tun dan ce da mu daga yan kwangila aka karɓa, za ka ga cewa ayyuka ne ake mana musu marasa nagarta, nan da nan ana ɓata kuɗin gwamnati, wasu abubuwa kuma ga buƙatu sun yi yawa. So ba zai yiwu gaskiya mu zuba ido ana lalata rayuwarmu kuma ana lalata rayuwar 'ya'yanmu. Dole ne mu fito a wannan ƙadami.
Kun yi bincike, 'yan kwangilar sun ce su ne suka bayar?
To a shi na gaya maka, na ce yanzu ba bincike ake yi ba, ai zai sakalo da sauran wanda ma aka ce a baya din, ai shi bai fito ya wannan ba. Mu kawai buƙatar mu gwamnati din, hukuma kai ta yi bincike a tabbatar da cewa an ɗau mataki na gaba kuma kuɗaɗen al'umma sun dawo.